Wal wuqufu ala buqatin ɗahira, da tsayuwa a bugiri tsarka. Wasu ƙibalul ƙibla, da duban alƙibla. Wannan yatu, da ɗaura niyya, wa dukhul waqti, da shigar lokaci. Amma to wannan shi radiyallahu anhu yi bayanin wato shara'iɗa ta taƙaddamu haka ba ya faɗa. To yanzu ya faɗi ma ta taƙaddamu ɗin mina shara'iɗi, kuma ya dawo zai bayanin tafsilin waɗannan sharuɗa daki-daki. Sai dawo kan abu na farko, ita ce ɗahara. Ce amma ɗaharatu, amma wato ɗahara, falaha fara'id wa sunan, tana da farillai, tana da sunan. A nan ɗahara yi isti'malin ta a ma'ana alwala, saboda ana kiranta haka ɗin. To ya faɗi ta kasu biyu tsakanin farillai da sunnoni, sai kuma ɗauko kasan farko ya ce wal fara'idu fi zahir mazhabi asharatun. Farillai na ita ɗahara, wato alwala kenan, a abin da yake mabayyani a mazhabin Hambaliya guda 10 ne. To kun ji daga nan an samu saɓani na adadin farillai, farillan alwala. Mu a mu bakwai ne, amma a Hambaliya 10 ne, kamar da zai faɗi kowanne a ciki. Kuma kamar da na alƙawari dama shi ne za mu ci gaba da yin karatu gwargwadon mas'alolin saɓani. In mun samu mas'ala ta saɓani wata ke buƙatar fito da wato dalilan saɓanin, dan ba za ta yi mutum ya san me yasa aka saɓa ba sai ya san dalilan saɓanin. Misali, mu a Malikiya farillan alwala bakwai ne, amma gashi a Hambaliya farillan alwala 10 ne. To dole yana buƙatar a yi bayanin yadda mu a gunmu bakwai ne, su a gunsu 10. Saboda su a gunsu idan ba a yi 10 nan fa ba alwala, idan ba alwala ba sallah, idan ba sallah ba addini. Mu kuma a gunmu an samu bakwan nan alwala ta samu cikakkiya wadda za a sauke farillar sallah da ita bisa cika. To shi ne abin da dole sai mun dinga wato la'akari da shi a karatun. Na ɗaya kenan. Na biyu, akwai matsalolin da suka fi wannan wuya, nan mai sauƙi ne, masu sauƙi ne na saɓani ne na malamai, kuma malaman ba na suna ba, na haƙiƙa, ma'abota ilimin ne, suna da shi, Allah ya ba su. Saboda haka yanzu duk da shi Abdul Qadir radiyallahu anhu a nan ya ce a zahirin mazhabin su na Hanbaliya farallan alwala 10 ne, kuma da ka taɓa shi kan masu cewa bakwai ne za ka samu ya sallama musu, ya yarda da fahimtarsu. Saboda saɓani na ilimi wannan ba irin na yau ba, na ba ni na iya, na rubutu, na rigima, ka ce kai tun daga yadda ka fahimta wanda bai fahimta gaba ɗan wutan kawai ka ma fidda shi ke daga aljannarka. A to in ba taka bace wannan irin hargido, kawai ka fahimta na fahimta sai ka ɗauke ni ka jefa na a wuta. To shi yasa nake cewa mai sauƙi ne, domin a nan akwai mas'alolin da wato su ‘yan rinto na yau ahal a sunna saɓanin da duk mazhabobi suke yi, ka ɗauka suna da awar Hambaliya, Hambaliyawa ne, ba su ba. Ai gashi muna ta karanta al'amura wanda kun san ba haka suke ba, kuma a gunsu wanda ya haka ɓata ne, gashi kuma Hambaliya akan haka take. To da haka wannan ma zai zama wani ƙarin nasara ce gare mu, mu sanya wannan karatun na fiƙihun Hambaliya, su suka ce mu sa shi, to za mu daɗa fahimtar cewa ba Hambaliya suke ba. Allah ya sa ana fahimta. To shine a nan yake faɗar farillai, yake cewa aniyatu awwalan, farilla ta farko niyya. Mecece niyya? Huwa an yanwi bi taharatihi raf al hadas, ko an yanwiya shine ya niyyaci raf al hadas kari bi taharatihi da alwalarsa. Wa in kana tayammuman, idan ku taimama zai fastibahata salati, sai niyyaci halatta sallah, da anna tayammuma la yarfa'u al hadasa, domin taimama ba ta ɗauke kari.
Mun yi bayani kan wannan. Wa mahallu hal qalbu, mahallin ita niyya, wato inda ta ɗamfaru da shi zuciya, a zuci ake yi. Fa in zakara zalika bi lisanihi ma'atiqadihi bi qalbihi, idan ko ya faɗi, wato ya ambaci ita niyya din bi lisanihi da harshensa, ma'atiqadihi bi qalbihi tare da kudirewarsa a zuciya, kana kada tabil afdali, to ya zo da abin da yake mafifici, ya zo da mafifici. Ma'ana an so mustahabi ne a hanbaliya furta niyya. Akwai mazahibin da abun su makaruhi ne furta ta, kamar da za mu ɗan yi takaitaccen bayani a kai. To amma hambaliya ta ƙirga furta niyya cikin abin da aka so, kamar misalin malikiyar kenan. Ita ma malikiya yana cikin mandubi, abin da aka so a yi. Wani ne tasara alal itiqadi a jaza'a, idan ya takaita bisa kudiri, ya takaita bisa kudiri, bai furta ba, ya faɗa ya kudiri a ransa kawai ba tare da cewa na yi niyyar abu kaza ko ɗauki kari kaza ba, to ajza'a ya isa masa. Thumma tasmiyatu, wato wannan yana magana kan niyya ne, farilla ta farko. Farilla ta biyu tasmiya, wato faɗar bismillah. Wa huwa an yazkura Allah ta'ala inda iradati akhdha al-ma'i, shine ya ambaci sunan Allah yanda ya nufi ɗiban ruwa. Sadda zai kamfata farko ce bismillah. A hambaliya yin haka wajibi ne, amma mu a malikiya ko cikin sunnoni bai shiga ba, cikin mustahabai yake. Waɗanda ba su kai ƙarfin mu'akkadatu ba a sunna suna biyan mu'akkadatu ne. A nan malikiya ta aje shi. To kuma kowa da irin dalilin da ya dogara da shi. Wa kullum ala hudan, ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika hum muflihun, sadaqallahu alazim. To wannan shine saɓani irin wanda ake so na ilimi, kawai zama fahimta ce, kai da taka ni da tawa, muna ganin girman juna, muna mutunta fahimtar juna, muna wa juna fatan kowa ya dace. To haka ake saɓani. An saɓani da kai kawai sai ka ta zo gemu kai ta sakin kaulatsan dan an yi sabanin fahimta, wannan jahilci ne. Allah ya maganta. Bari mu tsaya nan jama'a, mu gani mu bi fikirorin mu ɗaɗɗauko waɗanda suke buƙatar ƙarin bayani. Ko mu wuce a cikin karatunmu na yau akwai matsalolin da bayaninsu ya wuce mun yi a baya. Akwai matsalolin da alhamdulillah ittifaqi ya haɗu kai, ba sai an yi bayaninsu ba, duk da suna buƙatar bayanin. Ni ina la'akari da abu ɗaya ne, wataƙila ban san kuna ku ra'ayin ba jama'a. Ni ra'ayina mu dinga tsallake matsalolin ittifaqi don mu ɗan samu karatun ya tafi, mu ɗauki na ikhtilafi don bayyana wujahar ikhtilafin da kuma rajjahar da dalilin mazhabinmu, don mutum ya zama bisa yaƙini kan addininsa, musamman irin taɓa-taɓan da suke ake ta yi a yau. Da kyan rana ta fito ta faɗi ba a samu wata sabuwar aƙida ta shigo wadda ajiya ba a kwanda ita ba, amma wayewar garin yau ta shigo, kuma sai ga matasa gaba ɗaya an koma kanta. Kuma haka taɓa mutum sai ce kawai ruwaitowa aka yi, wa ma ya ruwaito bai sani, ya ruwaya take bai sani, an za a kashe shi ba zai kawo lafazin ba. To saboda haka a nan ne waɗanda dai gwargwadon alwanda Allah ya yi zai tsallake albarkar gadar da ake sa wannan sai ya taka ya tsallaka. Kun fahimci dalili na? Kamar yanzu misali tsarkin ruwa da muka bayani a baya, masu kafa hujja kan abin nan alwala da farau-farau da irin su. Kun gani? Ai dole ai wannan bayani. Duk da na san cewa na wuce Allah kalli makaɗi da rawa da ake faɗa, saboda a makaranta irin wannan da ba irin wannan babu sai ka ba kowa haƙƙinsa, ai bayani sama sama. Amma abin da ya sa bayanin da ake sama sama shi yasa sharrin yake daɗa faɗuwa nasu su yake faɗaɗa su nasu can, saboda ba a tsaya a fito da mutane su jiyar da zurfin bayanin yake, su gane shirme kawai ake wasa da hankalinsu. Waɗannan sababbin ustazan suke misaloli ne da su ma sun fi ƙarfinsu. Kun gane hikima ta? Shi yasa ko za ku ji na shiga bayanai ne ba ku ganewa, akwai hikimarsa.
Ko ba komai dai za a taka burki ga mai sauraro ya san cewa mas'alar nan a shiga ta aka yi min da aka bani ita a sauƙaƙe. To shine abin da za mu abu na amin saboda ma'aiki. Mun yi bayani kan a tsarkin ruwa. To gashi nan ya fara da taimama, to amma za mu tsallake ta saboda nan lissafi yake a inda zai tafsilin ta sai mu ƙara bayani. Mu bayani kan sutura da to tsatsarka, yana nufin tufa. To shi ma wannan matsala ce ta ittifaqi, duk mazhabobi sun haɗu ba a yin sallah da tufa mai najasa. Da haka ita ma matsala ce da bayanin ta muhimmi ne, amma saboda larurar lokaci sai mu wuce shi mu wuce gaba. Sai bayanin wato tsayuwa a gumi tsarki, shi ma an yi ittifaqi, ba mazhabar da ta saba kan cewa sharaɗi ne na ingancin sallah a yi ta a gu ɗahiri. Duk wanda ya sallah a gu na najasa ko gu mai najasa to ba shi da sallah. Wannan duk mazhabobi sun haɗu ba saɓani. Istiqbalul qiblati, duban alqibla, shi ma ba saɓani, saboda nassi ne na alqur'ani ya zo da umarni a dube ta. Aina ma kuntum fawallu wujuhakum shaɗar al-masjidil haram. Dan haka duk mazhabobi sun yi ittifaqi kan wajibcin duban alqibla, shi ma sai mu wuce shi. Sai batun niyya. To batun niyya shi ma duka an ittifaqi, amma akwai wata sabuwar magana da ta taso a 'yan mazhabin katsuru na yau game da matsalar niyya, saboda su za a yi wannan ɗan takaitaccen bayani game da ita. Amma malaman mazhabobi sun haɗu kan niyya. Sai bayanin da na gabanta shine duhul waqti. To ɗaukar sa na kai shi can farko saboda shine mabuɗin zancen. Sai kuma shi radiyallahu ta'ala anhu sai kawo shi a cikin siyaki ba a farkon lissafi ba. Sai maganar tsarki, wato alwala, ɗahara mai ma'anar alwala, wadda ya ce tana da farillai da sunnoni. Sai shiga lissafin wato ainihin farillan nata, shine dawo kan mas'alar niyya. To ita za mu fara da ita. Ya ce anniyatu awwalan, niyya a farko. Niyya jama'a a cikin al'amarin addini kamar inji ne a cikin inji, a cikin mota. Dukkan bodin mota gwangwani ne in ba inji. To saboda haka matsayin niyya kenan, ita ce take yunkurawa da aiki ta kai shi gaba. In ba niyya ba inda za shi. In ma ta ɓaci niyyar sai ya zama maka akasi, aikin da za ka yi a baka lada sai a yi maka hukuma a kai. Kamar da malam ya faɗa a cikin Salatul Arifin ne, tusalli bila qalbin salatan bi misliha yakunu al-fata mustawjiban lil uqubati. To saboda ɓacin niyya ne, bila qalbin ai bila niyyatin sahiha. Wannan shine dalilin da yasa malam ya sunnata wa kansa farawa da hadisin innamal a'malu binniyat, saboda muhimmancin niyya ana son jaddada ta a kowane motsi, saboda ita ce tsanin aiki zuwa ga Allah. Niyya ita ce ragama, ita ce take kai aiki. In kaga aiki ya lalace, niyya ce ta lalata shi, wanda ba kuma daga wajen sura ta takawinin aikin aka fata shi ba, an yi shi yadda yake kuma bai kai ba, to niyya ce. Niyya tana da tasiri silbi da ijabi. An ba da labarin wani sarki daga sarakunan ya yi tafiya ya dawo, ya ga wani lambu, sai ya ba shi sha'awa, ya zango a gun ya huta. Yana nan wato sai ya ga 'ya'yan rumman sun nuna, sai ya sha'awar a tsinko masa. Ya sa mai gonar ya ce tsinko ya kawo masa, aka fasa masa su, ya watsa a baki, sai ya ji su kamar zuma. Ya taɓa shan rumman mai daɗin wannan da zaƙinsa ba. Da aka a ransa sai ne ya ci, in ya koma zai turo wannan gona a karɓe ta kawai. Ba a ci talakansa ce sai ne. To don ya daɗa ɗaukantuwa kan manufa, sai ya sa a ɗai masa guzurin wanda zai tafi da shi. Aka tsinko masa kuma ya sake fasawa, da ya zuba a baki sai ji bai taɓa jin rumani mara daɗin wannan da ya sha. Sai ya mamakin abu, ce wannan ba a bishiya ɗaya ba ne? Ya ce a reshe ɗaya ma na tsinko su. Ya na farko zaƙi, ga wannan barci da tsami.
Wani masani a kusa da shi sai ya ce la'alla niyyar sarki ce ta canja. Sai ya ce ba dan ba wanda ya san gaibu sai Allah ba, da na ce ka san shi. Sai ya gaya musu ƙudurin da yi nan ya tuba wa Allah. Ku ji yadda niyya ce tasiri haɗa ɗan ice. Niyya tana da tasiri mai wuya mai kuma haɗari. To abin da yasa kuma nake son in kawo shi hadisin na malam innamal a'mal, saboda dalili biyu. Har takarda an rubuto min ni ba na yin innamal a'mal. An taɓa rubuto min, malam kai me yasa baka innamal a'mal yadda Halifa da malam Asiyuni suke? To yau gashi karatu ya kawo mu ta kan hadisin innamal a'mal, kuma yau da shi na fara. Na ɗaya kenan. Na biyu, na ji wani shagwababban malami. Eh, a to jama'a, ai abin ne wato ya zama sai bi a hankali, sai lallaɓa. Yanzu hadisin nan da yanzu bayanin sa za mu yi, tun da dai ana jin sa a bakin Malam Nasiru Kabara. Sai da aka wani akwai waɗanda da sunan ahlus sunna sun tsani hadisin, saboda kawai an sani duk inda aka ji shi ko dai malam ko almajiransa. Har na ji nan na anewa hadisin ba. Ai da ka ji innamal a'malin nan, to murya yan bid'a ce. Ka ji kuma hadisi sunnar ita kuma ta juya ta zama murya. Sai haka nake ce muku ko me za mu yi? Wato in dai ba za mu fito mu ce mun jawo mun musulunta ga aqidar Ibnu Taymiyyah ba, ai wahalar banza ce su a gonsu muke. To jama'a, mu tafi a gurguje. Sama da marwaci 200 ne ya rawaci hadisin innamal a'malu. Akwai Imamu Malik cikin su, Sauri da Auza'i da Ibn Uyayna, biyar dai, Ibn Mubaraki, Laisu dan Sa'ad, Hammad dan Zaid, Shu'batu, Ahmad dan Hanbali. Shi Buhari ma da shi yau littafin sa muqaddima. In kun duba za ku gani shi bai wata muqaddima ba, kawai wannan hadisin ya isa muqaddima. Haddasana wani an wani an Umar qala sami'tu Rasulullahi qala innamal a'malu zuwa ƙarshe da ita Buhari ya buɗe dukkan ganin da ake in wato yadda za ku gane har a lahira fa jirgin ɗaya ne. An ce da inda ka ji murya innamal a'malu ta yan bid'a ce, shi kuma Buhari da innamal a'malu ya buɗe. Kun ga suwaye yan bid'ar kenan. Ka duba za ku har irin dan muqaddiman nan da ake ka ce kaza kaza ka, shi Buhari bai ba. Wannan hadisin ya kawo shi ne muqaddimarsa. A duba za a gani. Kuma sannan sai da ya maimaita shi sau bakwai a cikin littafi. To Muslim shi ma rawaito shi a ƙarshen kitabul jihadi, Abu Dawud a kitabul dalaqi, Tirmidhi a kitabul hududi, Nasa'i a babi huɗu cikin littafinsa, Ibn Majah a kitabul zuhudi, Ibn Sa'ad, Daraqutni, Baihaqi, Hakimu, Ibn Asakira, Ibn Hibbana, Ibn Abi Shayba, Abdul Razzaq. To na ce muku dai sama da mutum 400 ne daga hafazat wanda ya rawaci hadisin innamal a'mal 400. Ana jin wannan? To bari mu ɗauko riwayar Bukhari. Yace an Yahya bin Sa'id al-Ansari an Muhammad ibn Ibrahim at-Taymi an Alqamah ibn Abi Waqqas al-Laythi an Abi Hafs Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala, shine isnadin Bukhari, innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Wannan shine lafazin Bukhari radiyallahu anhu. To jama'a, wannan hadisi ba hadisin da ya samu kulawar malamai da fuqaha da muhaddisuna suka ittifaki kan sai harsa ba saɓani, suka ittifaki kan ahamiyarsa irin wannan hadisi. Ga abin da al-Imam Shafi'i yake faɗa, ya ce hadha al-hadisu sulusul ilmi. In an raba ilimi gida uku, wannan hadisin ya ɗauka so ɗaya. Wa yadkhulu fi sab'ina baban min al-fiqh, ya ce kuma akwai babi 70 na fiqh duk a ƙarƙashin wannan hadisi aka gine su, in ba shi ba za su samu gindin zama ba, inji al-Imam Shafi'i. Sai almajirinsa Al-Imam Ahmad shi ko yake cewa usulul Islami thalathatun, asalai na musulunci uku ne. Na farko hadisu Umar, hadisin Sayyidina Umar shine innamal a'malu binniyat, ce shine asali na farko a musulunci. Na biyun su hadisu Aisha, hadisin na Aisha radiyallahu anha shine man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Hadisi na uku ya ce hadisin Nu'man ibn Bashir, innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuhunna kathirun minan nas, zuwa ƙarshe. Wannan shine abin da al-Imam Ahmad yake cewa. Sai Hakim yake cewa balagana an Abdullah bin Ahmad an abi annahu zakara qawluhu sallallahu alaihi wasallam al-a'mal bin niyati, ya ce riwaya ta iske mu ta kan Abdullah dan Imam Ahmad daga babansa shine Ahmadu dan Muhammadu dan Hanbali dan Hilal radiyallahu anhu, yake cewa an ambaci wannan hadisi al-amal bin niyat, ko Imam Ahmad ya ambaci wannan hadisi har zuwa ƙarshen hadisi, da kuma faɗin manzon Allah inna adakum la yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman, har zuwa ƙarshen sa, da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun, ya karanto su haka guda uku. Faqala sai ya ce yanbaghi an yubtada bi hadhihi al-ahadisu fi kulli tasnifin, in ji Ahmad dan Hanbali ya ce ya kamata a fara da waɗannan hadisai a dukkan talifi, fa innaha usulul ahadisi, su ne asalan duk wani hadisi, daga waɗannan hadisan ko wani hadisi ya fita. Wannan magana ta Imam Ahmad ita ce maganar Ishaqu dan Rahawayhi, shi ma haka ya ce, ba saɓani lafazi da lafazi. Akwai Usman ibn Sa'id ya ruwaito ta kan Abi Ubaidin yake cewa Abu Ubaid ya ce jama'an Nabi sallallahu alaihi wasallama jami'a amrin akhirati fi kalimatin wahida. Manzo Allah ya haɗe dukkan al'amuran lahira a kalma ɗaya, wacce ce? Man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun, inji Abi Ubaid. Wannan kalmar ta haɗe duk wani abu da ya shafi lahira. Wa jama'a amrar duniya kullahu fi kalimatin wahida. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tattare al'amuran rayuwar duniya baki ɗaya a cikin kalma guda, shine hadisin innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Abu Ubaid ya ce yadkhulani kullu babin, waɗannan hadisai biyu suna da ruwa da kowane babi in dai na ilimin musulunci. Wannan shine abin da aka rawaito daga Abu Ubaid. Sai Abu Dawuda sahibu sanani, shi kuma abin da yake cewa nazartu fil hadith al-musnad fa idza huwa 4000 hadisi. Na yi duba ga hadisin da yake musnadi, na tace hadisi 4000. Summa nazartu fa iza madaru 4000 hadisi ala arba'ati ahadisa, hadisin Nu'man al-halalu bayyinun wal haram bayyinun wa hadisu Umar. Yace na sake duba zuwa ga waɗannan hadisai musnadai guda 4000, sai na ga kowane hadisi ɗaya na matsayin hadisi 1000. Madarin hadisi 4000 nan yana hadisi huɗu. Na farko hadisin Nu'man ibn Bashir kenan, shine al-halalu bayyinun wal haramu bayyinun. Na biyu hadisin Umar radiyallahu anhu innamal a'malu binniyat. Na uku hadisin Abu Huraira inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Ya hawala wacce riwayar da wata ana. Na hudun su hadisin min husn islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Wannan shine abin da al-Imam Abu Dawuda ya tankado daga hadisai 4000, cewa waɗannan su ne ginshiƙin su. Yace dukkan waɗannan, wato ko na ɗaya daga waɗannan hadisai guda huɗu rubu'ul ilimi, 1/4 ne na ilimin addini. In an gama su bu ɗaya addini ya. Har yau Abu Dawud ya ce katabtu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam 500,000 in takhabtu minha ma tadammanahu hadha alkitabu. Yake cewa na rubuta hadisi 500,000 na manzon Allah, a cikin su na zaɓo waɗannan hadisai da littafi na ya ƙunsa, su ne hadisi 4,800. A cikin hadisi 500,000 Ya tankaɗe ya zaɓo 4,800. Yake cewa ya kafin insana min zaka lidinihi arba'atu ahadisa. Yace 4,000 nan kuma da na tankaɗo daga 500,000, idan mutum ya zaɓi huɗu a ciki sun ishe shi gaba ɗaya gaburan waɗancan, za su wadatar da shi gaburan waɗancan. Sai ya faɗi waɗannan hadisai guda huɗu da ya faɗa a baya. Ya fara da innamal a'malu, ce shi kaɗai daidai yake da hadisi 1000 na manzon Allah. Fikihun hadisi 1000 ne a cikinsa. Mun fahimci magana? Abinda wane ya ruwaito zuwa ƙarshe, wane ya ruwaito, wane ya ruwaito, wane, to dukkan su za su fita a wannan hadisin shi kaɗai. Shi hadisin innamal a'malu. Ina ɗan jawo hankali game da girman ma hadisin tukun na farko. An ji ko? A wata riwaya ya baddala min husnul islam al mar'i da faɗin sa la darara wa la dirara. To amma ma'ana ɗaya dai suke bayarwa. Ya kuma baddala faɗin sa wato alhalala bayyinin da faɗin sa izhad fid dunya yuhibbuka Allah wazhad fi ma fi aidin nas yuhibbuka an-nas. Shi ma ma'anar su ɗaya. Alhalala bayyinin wa haramu bayyinin, ma'ana guda zai bayar da wannan. Ka guji duniya, Allah sai suka. Ka guji abin hannun mutane, mutane su soka. Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayya adama hina yus'alu yaghdabu. Allah yana fushi in baka ce Allah ba ni ba, amma dan adam in ka ce masa ba ni sai ya fushi. Malam yakan ce ko ƙasa ce zaka ce ba ni yau, ya ɗiba ya baka, gobe ka dawo ba ni, ya ɗiba ya baka, jibi wata ran sai ya ce ɗibi da kanka. To shine Allah manzo Allah yake cewa kana son mutane su soka, to kakka ce kana son abin hannunsu sai su soka. Ka so abin hannunsu su ƙi ka ƙi abin hannunsu su soka. Wannan shine ɗan adam. An ji wannan? Abdurrahman bin al-Mahdi yake cewa law sannabtu kitaban laj'altu hadisa Umar Ibn al-Khattab fil a'mal bin niyyati fi kulli bab. Da zan wallafa littafi, in ji Ibn al-Mahdi. Wasu kuma suna faɗarsa da hasbin alif wal lam su ce Ibn Mahdi abokin su Ahmad dan Hanbali ne, kuma tsaran su ne a ilimi. Yake cewa da zan wallafa littafi to da na sanya hadisin innamal a'malu a kowane babi, saboda yana da ruwa da babu. Shi ba a farkon karatun ba, a duk babi ma sai an yi innamal a'malu, in ji Ibn Mahdi. Kai ƙarshe ma yake cewa man arada an yusannifa kitaban falyabda bi hadisil a'mal bin niyyat. Duk wanda yake son zai wallafa wani littafi ya fara da hadisin innamal a'malu bin niyyat. Da wancan Ahmad dan Hanbali ya fara, da wannan Ibn Mahdi abokinsa ya kare. Kun ji daga inda umarni da hadisin innamal a'malu ya taso. Mai son ya ga tafsiri mutawwal ya duba Jami'ul Ulumi na Ibn Rajab al-Hanbali akan hadisin innamal a'mal, zai ga ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at. Akwai Al-Hafiz Abu Hasan al-Ma'afiri ya waƙe waɗannan hadisai huɗu wanda cewa la gina li ahadin min ummati Muhammadin sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama anhum. Ba wani mutum da yake cewa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah face yana da bukatuwa ga wannan hadisi. Yace umdatu dini indana kalimatun arba'un min kalami khairil bariya, ittaqi shubuhati wa zahad wa dama laysa ya'nika wa amalan nabiniya. Yace waɗannan ka riƙe su ka riƙe addini biyu. Ittaqi shubuhat ɗaya kenan, izhad biyu kenan, dama laysa ya'nika uku kenan, wa amalan nabiniya huɗu. Yace in ka riƙe waɗannan ka zama muhaddisi. Shi kenan ka shiga cikin zama muhaddisi. Da ma yaribuka ila ma la yaribuka, idza fi ma fi aidin nasi yuhibbuka nasu wa zad fi dunya yuhibbuka Allah, innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Shi waɗannan ka riƙe su shikenan ka haddace hadisi 4,000, ko da ba da lafazi ba ka haddace ma'ana. To ai duk sanda mai tinkawo da hadda ya koro annabi ya ce kaza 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 kaza, sai ka ce innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ya haɗa wannan. Sai ya jero dubu kana kabarta da innama tana haɗe su. Kun ji girman innamal a'malu jama'a, da wanda bai sani ba. Jama'a akan wannan hadisi na innamal a'malu Al-Hafiz Ibn Abi Dunya littafi guda ya dindime ne, sunansa Kitabul Ikhlas wan Niyya, akan wannan mas'ala ta innamal a'malu binniyat. To sannan shi kuma malam yadda ya ɗauko fara karatu da innamal a'malu, Tun da shi ya zan karkatacce kuka gun su kuma alhamdulillah dai ko da ba ta har zuci ba ta ganin ido ana ƙara wa ɗan Fodi, ko dan saboda sarakunan da ya bari waɗanda ya nannaɗa. Ai galiban ƙara su akewa saboda a ƙarƙashin inuwarsu suke, kuma ba da za su fita, sai dai in mutum baya son ya shiga gidan babansa, amma gidan ɗan Fodiyo ne. To shi ma nan asalin abin ma daga Shehu Usmanu ya ɗauko shi. Shehu Usmanu ne yake huɗubarsa da innamal a'malu. Ba abin nan ba sunnar malam bace. Bayan duk wannan adilla din, shi malam ba ma da waɗannan ya dogara ba. Shi akwai Ahmadu dan Hanbalinsa, akwai Abu Dawudansa, akwai Ibnu Mahdi, shine Shehu Usmanu, dan bai gaza su ba a gunmu. To shine na ɗauko gashi yadda abin ya zo a littafin ɗansa kuma halifarsa, shine Muhammad Bello radiyallahu anhu. A duba fasalin da ya bayanin da me Shehu Usmanu yake fara majalisi. To ya kawo addu'ar hizbi ta mi'adin Qadiriyya, adada khalqi wa rida nafsihi wa zinata arshi wa midada kalimati, har zuwa can a ƙarshen hizbin wanda ake la tu'akhidhna in nasina wa akhtana ربنا لا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولينا فانصرنا على القوم الكافرين. Haka ake kashi ko. To Shehu Usmanu ita ce hudubarsa ta farko, yace ita fi duk inda zai majalisi to da wannan hizbin na Shehu Abdul Qadir yake farawa. Ta biyu yakan fara da yace hudubarsa wadda a littafi ya fi rubuta ta, nadiran yakan yi ta a fara majalisi, shine yake cewa alhamdulillahi rabbil alamin wa afdalu salatu wa atammu taslimi ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wanda za su bana innama wani ɓangaren na ɗauka. An ji wannan? A warda Allah tabaraka wa ta'ala ala sadati tabi'in wal ulama al amilin wal a'immati al arba'ati al mujtahidin wa muqallidihim ila yawmiddin. Fara ita ma majalisa da ita. Yace kuma addu'arsa ta uku da yake fara majalisa da ita ko majalisi da ita, hadisin rahama wanda salsalarsa ta zarci yake asani da nasa ya ambace su cikin wato asani da da'if. Yakan kawo asani din kafin ya faɗi hadisi Shehu Usman. Wato wannan sunna ce ta gargajiyar ilimin hadisi a ƙasar nan. Za ku ga ai a kamar haka akan yi, sai an karanto haddasana wani an wani qal haddasana wani haddasana haddasana, sai an je kan me littafin, in Bukhari ne, in Muslim ne, in Tirmidhi ne, na yi gun wani, yayi gun wani, yayi gun wani, sai an je kan me littafin, sai a ce to shi kuma kala, sai a ɗau karatu. Kun ji yadda yake? To haka shi Usman yake, duk sanda zai fara majalisi sai ya koro wannan asani ba ɗaya ba biyu ba. Idan kuma bai karanta wannan huɗu ba, sai ya karanta innamal a'malu binniyati. Yakan ce bisa nadinal muttasil ila al-imam al-hafiz al-hujjati Abi Abdullah Muhammad ibn Isma'il ibn Ibrahim ibn al-Mughira ibn al-Ahnaf ibn Bardizba al-Bukhari al-Ju'fi قال حدثنا حميدي وقال حدثنا حميد وقال حدثنا سليمان وقال حدثنا يحيى بن سعيد الأنصاري قال أخبرني محمد بن إبراهيم التيمي أنه سمع علقمة بن أبي وقاص الليثي يقول سمعت عمر بن الخطاب على المنبر قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Zuwa ƙarshen hadisi. Haka shi Usman yake. Shi ba ma hadisin kawai ke karanto innamal, sai ya karanto isnadin muttasili zuwa kan al-Imam Abu Abdullahi Muhammad ibn Isma'il bin Ibrahim bin Bardiz bal Bukhari al-Ju'fi, sannan ya kawo innamal a'malu. Idan faɗar innamal a'malu sautin biɗa ne, to daga ɗan Fodo ya faro, shi kuma daga can ya ɗauko daga sama. Ga bayani yadda ya gabata ana. Kun ji wannan yan uwa. To bari mu ƙyale wannan mu taho kan hadisin saboda mu bayanin mawdu'in mu. Yanzu dai kun ji takaitaccen bayani kan sirrin farawa da innamal a'malu, da fatan an fahimci wannan. To shi wannan hadisi na innamal a'mal, malaman hadisi sun bi shi sun fassara shi gaba gaba, kamar yadda na faɗa muku. Al-Imam Ibn Abi Dunya ya yi littafi mai suna Al-Ikhlas wan Niyya akan hadisin innamal a'mal. To daga irin abin da suka faɗa Wanda yana da mu alaƙa da mu, kamar da nake faɗa muku, kar a ce sun faɗa ka zaci duk abin da suka faɗa ka ji, da haka da kai da su a yau kun zama ɗaya akan wannan iya abin da suka faɗa ka ji, ba abin da ka ji, ka dai ɗan share fage ka ɗiga ɗan ba, amma suna nan nisan sama da ƙasa tsakaninka da su. Suka ce inna ma wadda da ita annabi ya fara a hadisi, malamai sun kai kawo a kai, sun haɗu kan abu ɗaya, sun rabu kan abu biyu. Tufidul hasara, duk inda inna ma take wannan ƙa'ida ce ta larabci, hasiri take, wannan abu da za a yi zance kansa da shi kaɗai ake, banda wani abu bayansa, za ta killace wannan abu ta kore wani wannan abu, shine hasara. An ji wannan? To hasarin ya rabu biyu, akwai hasari mutlaki, akwai hasari muƙayyadi. To Ibn Abbas da ayarinsa sai suka ce inna mannan tana hasari ne mutlaki, sai ba da shahidi da hadisin inna riba fin nasi'a, annabi ne faɗa inna riba ya ce fin nasi'a, ita dai riba kawai tana kasancewa ne cikin nasi'a, shine kuɗin ruwa, ka ba da bashi a maka ƙari na jinkiri, ya ce to wannan ita ce riba. Da aka ce to tufidul hasara, tunda aka keɓance nasi'a da harafin innama, ba wata riba sai in a nasi'a, saboda shi yana izinar hasarin innama mutlaki ne. Ku gafarce ni, akwai abin da zan fitar ne a ƙarshe, ko da yanzu ba gane wanda nake faɗa ba, wannan mafi kyau ma an wuce da sauri tun ba fara gyangyaɗi ba. Jama'a wasu sai suka ce su a gunsu innama hasari ce amma muƙayyadi, tufidul hasara sai dai al-muqayyad ba mutlaqi ba, wato ba idan aka killace abin da ya biyo bayan inna ma shikenan ban da shi an kora duk sauran zantuka ba. Dalilin su a nan in aka dakata wannan fahimta wadda daga cikin masu ita akwai al-Imam Ibn Abbas, za a fuskanci matsaloli da yawa. Ga kaɗan daga cikin irin matsaloli wanda kafin su kawo amsalar sun faɗi misalin inda inna ma take zuwa tufidul itlaqa a abin da baya karɓar wata fuska balle saɓani ya biyu, kamar faɗin Allah Bismillahir rahmanir rahim innamallahu ilahun wahid, innamallahu ilahun wahid, shi dai Allah abin bauta ne ƙwaya ɗaya kenan, ba wani abin bauta ban da shi, to Allah da itlaqi ne wannan, ba wani saɓani ko wata fuska ta biyu da za ta bi. Amma ba kamar irin waɗannan ahadisu na hukunce-hukunce ba, sai matsaloli su biyo baya. Suka ce kamar yaya? Allah yana cewa Alƙur'ani innama anta munzirun wa likulli qaumin hadi. Innama anta, kai dai baka kasance ba kawai illa munzirun, mai gargaɗi. Ai ba gargaɗi annabi kawai ya zo ba za ta fa'idantar da hasari ba. Hasarin da za ta fa'idantar muƙayyadi ne. Me kaidinsa? Muta'annitan kafirai wanda ba su jawo ga annabi ba, sadda suka ce da shi ubangijin naka ya zo mana da azaba mana, laula unzila alai ayatu min rabbi, dan me za a saukar da azaba ba? Sai Allah ya ba da amsa ya ce inna ma anta munzir, kai dai mai gargaɗi ne kawai, ai garin su tunda wannan Bishir zai musu daka inna ma afadatul hasar amma muqayyada. An fahimci wannan? Dan iya zama munzirun ne ga kowa, to ina kuma bisharar da aka ba mu labari ya zo da ita, wannan mu da ita muke jiji da kai muke taka da ƙarfi. Kun fahimci wannan? Sai suka ce to saboda haka inna ma'anan ba ta fa'idantar da hasari mutlaki ba, domin kuwa akwai ayoyi na alƙur'ani suke tabbatar da cewa manzon Allah alaihi salatu wassalamu ya kasance yana amsa sifofi wasu nizara, kamar faɗinsa inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Duk wannan sabanin nizara ne. An ji ko? To kuma amma can inna ma kuma a can, ashe inna ma ba ko ina za ta fa'idantar da hasari ba. Wannan shine abu na ɗaya. Suka ce misali na biyu, Allah yana cewa inna ma ana basharun mislukum, ni mutum ne kamar ku. To idan muka yi dalaki a ce inna ma tufidul hasar al mutlaqa, to shikenan ya zama kenan manzo Allah bai imtiyazi da wata sifa ba kanmu, ni kawai mutum ne kamar ku, kawai mutum ne kamar ku. To ina sauran sifofin da yake da su wanda mu ba mu da su?
Yana da sifofin da wani bai kama da shi ba cikin su, balle kai shi, balle daidai da shi. Suka ce misalin wannan yana bayyana ƙarara cikin innama wadda tufidul hasara gaira mutlaqan, faɗin Allah innamal hayatud dunya la'ibun wa lahu, rayuwar duniya wasa ce da rafkanuwa. Wannan idan muka ɗauka rayuwar duniya wasa ce da rafkanuwa, kenan kawai abin da Allah ya aiko mu mu kenan. Duk ma wanda ya wani abu ba wannan ba ya ɓata lokaci, dan Allah ya ce kawai wasa ce. Kaga suke ta wasan ka tun da shi ne rayuwa. Idan ta fa'idantar da ilaki fa, bisa fahimtar waccan ta farko kenan da suke raddi cewa ba za ta fa'idantar da ilaki ba, sai dai ta fa'idantar da ƙaidi. Domin misali a cikin aya ta 152 Ali Imran, Allah yana cewa minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Yana faslin innamal hayatud dunya din da suwa ake, innama ɗin nan tufidul hasara muqayyadan a haƙƙin suwa, su ne man yuridu dunya, wanda duniya suka sa a gaban su. To su ne Allah ya ce wa bakin albishi cewa to ku sani wannan abu da kuka sa a gaban aikin banza ne. Da fata an ji wannan. A cikin aya ta 15 zuwa ta 16 a suratu Hud sai ce man kana yuridu al-hayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum wa hum fiha la yubkhasun ulaika allazina laysa lahum fil akhirati illa an-nar. To kun ji waɗanda hasarin innama na hayatud dunya yayi taqayyidi kansu, bi idlaqi ya gami ba. Domin gashi a wata yana cewa rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillah wa iqamis salati. Wannan wasa suke? To ashe ba innamal hayatu tana ma'ana idlaqi ba. Innamal hayatu dunya la ibu wala, ga wasu Allah ya faɗa a duniya suke, a duniya suke da kuma ce la tulhihim tijaratu, ciniki a gaban su ba aiki ba komai yake ba, wala bai'un ko siye da siyarwa. An zikirillah, in aka buga kujen zikiri za su rufe kantinan su. Yanzu ga muqaddama lau bal daga tufa ya zo ya riga wasu zuwa nan, wa ya san adadin me ya bari ya zo? To shine la tulhim tijaratu wala bai'un an zikirillah wa iqamis salati. Wani abu na duniya baya shan gaban su an magana Allah. Kun ga ashe innamal hayatu dunya la ibn wala ba da kowa Allah yake ba. In mun ɗauki ko hasarin wato mutlaki ne har su sun shiga, wannan kuma zai yiwu ba. Kuna jin yadda malaman namu suke bin al'amura, suke fitar da hukunce-hukunce, ba da ka kawai saboda Imamu Maliku mutumin Madina ba ne ko dan shekara 1000 da kaza ne muka sallama. A'a, gagaran mu ne muka bi shi dole. Ha? Ai in so samu ne, wai a nan yake zama shi ne Imamu Maliku? Ai ba wanda zai kuma yanzu ina cewa za a yi ga kambun nan Imam Malikun can a gefe, ko kawai za ku yi da shi gun ɗauka. A ce an yi izini ku yi gyangen gargaji ɗauka kai ni imama. Tsaya za ka yi? Da gudu za ka tafi. To saboda haka ne zaton wani ra'ayin riƙau ne ko wani gidadanci na gargajiyar iyaye da muka gada ya dina. Ilimi ne yasa muka sallama musu. Allah ya ba su abin da bai ba wasu ba. Tara mu ka sujada dan ta guna fadalan zuwa ƙarshe. Faɗar Ibn Abbas inna man nasi'a da ya kafa hujja da ita, suka ce wannan ba zai zama hujja ba, saboda hadisin da al-Imam Muslim ya ruwaita. A manzo Allah ya ce at-tamru bit-tamri wal hintatu bil hinta wash sha'iru bish sha'ir wal milhu bil milhi mathalan ko mislan bi mislin yadan bi yadin, faman zada aw istazada faqad arba. Manzo Allah ya ce dabino da dabino, alkama da alkama, ibro da ibro, gishiri da gishiri, daidai wa daida, hannu da hannu. Kar a jinkirta zuwa lokaci kaza an ƙara ma rabin mudu, ko a bambanta a yawansu, a'a a daidaita su. Wanda ya ƙara ko ya nemi a ƙara mai to ya ci riba. Sai suka ce wannan hadisi ya fassara wancan, don haka gashi annan manzo Allah ya shigo da riban fadli da wannan hadisi. Da haka waccan inna ma la tufidul hasara, dan riban nasi'a ake magana, wannan kun riban fadli ce, daban-daban suke. An ji wannan? Sai suka ce kalmar innama wadda ta zo a hadisin nasi'a ma'anarta ɗaya da innama ta innamal ma'u minal ma'i. Innamal ma'u minal ma'i, ruwa yana wajaba daga ruwa. Wannan hadisi ne sahihi. Ruwa yana wajaba daga ruwa, ma'anarsa Wankan janaba baya wajaba sai yayin fitar ruwa. Shine ma'anar manzo Allah. Amin. Suka ce to wannan idlaqi alma'u min alma'i duk da gashi an yi wato hasarinsa da inna ma, ƙaidinsa ya zo a hadisin Jabiru dan Abdullahi al-Ansari da Abdullahi bin Mas'udin da wani su, a inda annabi ya ce idza jalasa baina shu'abiha al-arba'i thumma jahada faqad wajaba al-ghusl. Idan ya tsuguna tsakanin kusassarin ta huɗu kuma yayi wato abin nan motsi yayi wahala, ana ya motsa jiki, to wanka ya wajaba. Wani hadisi ya zo da wanda wannan fassara abin a fili, nan an yi alkunya da yawa a ciki. Sai maza Allah ya ce idan taqal khitanani wa tawaratil khashafatu faqad wajaba al-ghusl anzala aw lam yunzil. In sha biyu ya haɗu ma'ana farji kuma hashafa ta faku, wanka ya wajaba, sawa'un da fitarwa ko babu. Sai wannan yake nuna alma'u min alma'i wancan hasrun ne urida bihi muqayyadan la mutlaqa. Sai suka juyar da wannan fahimta. Jama'a kuna ji? To har yau bayan wannan ma'anar ta kenan, wato a ɓangaren abin da ya shafi a arabiyance, ita inna ma ɗin da annabi ya fara. Ayyuka banda wasu, wasu suka ce dukan ayyuka, wasu suka ce banda wasu, wasu sun shiga banda wasu. Misalin ayyukan da ba su shiga amma su ba sa buƙatar niyya, kamar da Imamu Malik da ƴan uwansa kamar al-Imamu Shafi'i da Ahmadu da Auza'i suka ce, kamar ci, kamar sha, kamar bacci, kamar tafiya, kamar makamantan waɗannan. Ba sai ka ce na yi niyyar zan yi tafiya, na yi niyyar zan yi bacci, na yi niyyar zan sha ruwa, na yi niyyar zan ci abinci, duka ayyuka ne, amma ba su shiga cikin hasarin innama ba, da ka ba sai an musu niyya ba, duk da ga su ayyuka ne. An fahimci wannan? To na aje wancan ɓangaren saboda kada mu karatun wancan satin. Sai suke cewa faɗin su al'amalu bin niyyati kan innama ne wannan. Me biyu bayan innama? Al'amalu bin niyyati. Dan wai mu dinga juni hadisin. A riwayar Muslim kuma bin niyya da lafazin mufradi, a riwayar Bukhari da lafazin jam'i niyyat. To ita niyya ɗin nan, niyyatu dai dama jam'i ne, mufradin sa niyya, ma'ana ɗaya ce. A luganci in an ce anniyatu shine alqasdu ko ku al'iradatu, shi ake cewa anniyatu a luganci. A istilahi kuwa suka ce anniyatu ma'ana biyu ne da ita. Takan zo da ma'anar tamyizul maqsud bil amali hal huwa lillahi aw li ghairihi aw lahum ma'a. Takan zo da ma'anar rabi manufa abin da ake nufi da aikin da ake. Ga ka dai an ga kane, to aikin nan dan wa kake? Dan Allah? Dan wani Allah? Ko a'a ka gwama gaba ɗaya, kane dan Allah kuma kane dan wanin sa duka. To wannan mas'alar ita ake kira ikhlasi, kuma babun suluki ne, sufaye ne suke wannan aikin, ba magana malaman fiqh bace. Duk da sun ce wannan hadisi kan wannan ɓangaren ya shirya su, domin shi wanda aka faɗi hadisin a dalilinsa muhajiru ummu qaisin ko ummi qaisin, wanda ya nemi ya aure ita ummu Qais din, ta ce ba za ta aure shi ba sai in zai hijira. Shi kuma ya kamu da santa, ya ce to zai yayi hijira, ya je ya aure ta. Duk wannan sun yi asirri ne. Annabi ya hau minbari ya fasa kwai. Basirun bi ilmil ghaibi qabla kiyanihi. Na ji an ce lahu, to lahu me? Jama'a sai maza Allah ya minbari kawai sai aka ji ya ce man kana hijratuhu lid-dunya ila Allah wa rasuli fa hijratuhu ila Allah wa rasuli, wa man kana hijratuhu lid-dunya, a wata riwayar ila dunya ko ila dunya yusiwa aw ra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Ko ji jama'a, kawai sai manzo Allah ina mai cewa bai san gaibu ba? Ne hujja ka cewa bai san gaibu? La alaman fil ardi wa fis samawati wa fil ardi ghaiba illa Allah, ita ce dalilin ka? To baka gane aya, sai ka koma wa hu Allah gaibi bi dhanin. Duk Wacce ka ɗauka zanin mai ƙwauro, zanin abin tuhuma kenan dai ya san shi. Kawai ka ce kai hasari ne a ciki, amma hasaran gaira mutlaqan kamar da muka faɗa a baya, hasaran muqayyadan, ya san gaibu gwargwadon abin da Allah ya sanar da shi. Amma ka ce annabi ya san gaibu ba addini. Duk abin da aka gina addini kai gaibu ne. Har tambayar kabari wadda ita ce zangon farko, wa ya taɓa bin wani nasa ya ga yadda ake? Ka ce ba gaibu ba ne, ya baka labarin anai ya san gaibu. Amin. Amin saboda ma'aiki. Amin. To wannan shine abin da suke faɗa. Wannan shine ɓangaren anniya na farko. A ma'anarta ta biyu a istilahi, rabi tsakanin ibadu shashin su ga shashi, wanda shine ɓangaren malaman fiqh. Wannan shine mu'awwal na malaman fiqh a littafansu, kamar rabi sallar asuba daga ta azhar, kamar rabi azumin ramalan daga na tadawi, kamar rabi ibadu daga al'adu, misalin wankan jin sanyi daga wankan janaba, kamar rabi kamewa gabaranci da sha. Kamewa gabaranci da sha yana karɓar dalilai da ma'anoni daban-daban. Kad ya ka'u himyatan, yakan faru a dalili dan wani dalili na lafiya. Wa qad yaqa'u taratan li adami al-qudrati ala al-akali, wani lokacin kuma kana son ka cin ka kasa ci, kayi ne baka ci ba baka sha ba. Wani lokacin kuma yakan abku ta abudan dan bauta ga Allah. A yanzu sai mu ƙara ma, akwai waɗanda suke kame ci da shan nan tazayyunan dan kyautata jiki a islimi, kar a ƙiba a ɗan ƙyaƙyau a fi kyan gani, a daɗe ba tsufa ba. Yi mutum ya yi ni ba ci ba sha, ya haramta kansa abu mai maiƙo, ya haramta kansa abu mai zaƙi, wai suna sa ƙiba. Ko kakkai ƙiba, kai tara ma. Yau da ƙiba ka ta riyaza ce, kai azumi man sai ka samu mutum ya da yi ne ci bai sha ba bai ci ba, ko kuma ya ci abu hafifi, wai tura haka suke, ba za a karya ba sai 12, karyawa da wuri yana sa kumburi. Kuma an tashi waje a ci yan ganyayyaki, an kakkasa lokutan cin abinci, ga daidai lokacin da in ka ci abinci zazzagewa zai ka iya cin mai nauyi, ga daidai lokacin da in ka ci bin jikinka zai kar ka ci mai maiƙo, sai dai ka ci yan ganyayyaki da tumatir da kwakwamba da makamantansu, dan me ka waye gari kyakyau ka tsufa kana cikin yara. To wannan duka kun gani ai duka ababin imsaki ne, amma a ce azumi ne wannan. To shine suke cewa dan rabe tsakanin abin da yake wato ibada da abin da yake al'ada. Wancan gugutu ne, wannan rashin lafiya ce, wannan bauta ce. Me zai rabe tsakanin yunwan nan ko yunwoyin nan? Niyya. To shine maudu'in malaman fiqh game da niyya. Allah ya sa kun gane zance na. Niyyar kanta a istilahi biyu ce. Akwai niyya mai ma'anar ihlasi ɓangaren tasawuf kenan. Akwai niyya mai ma'anar tantance ayyuka, shashin su daga shashi, su kansu farillan a junansu, misalin asuba daga azhar, ko martabobinsu, wannan farilla ce, wannan sunna ce, wannan mustahabi ce, duk aiki ne wanda yake ana mayyaze shi ƙarƙashin ƙudiri. An fuskance ni? Da mutum zai zo zai nafilar raka'atul fajr ya ƙudir asuba yake bai da raka'atul fajr kuma bai da asubar, sai ya sake dukansu. To shine mahallin malaman fiqh su kuma. To mu tsallake wannan mas'ala, shine namal amalu bin niyati. Sai inna ma likulli mar'in ma nawa. Inna ma likulli mar'in ma nawa sun fi da matsaloli masu yawa ƙarƙashin ta. Daga ciki da suke cewa a larabce innamal amalu bin niyyat wa innamal likulli mar'in ma nawa, cikin sa akwai wani abu mai kama da takariri baina jumlatayn mutataliyatayn. Yana kama da takariri amma kuma ba takaririn ba ne, saboda takariri tawaya ce a magana, annabi ya fi ƙarfin yayi wannan. Suka ce yadda abin yake, wato kun gane takaririn ko? Aka ce namal amalu bin niyyati, ayyuka sun tabbata da niyya. Inna ma likulli mar'in ma nawa, dukkan mutum abin da ya niyyata ya tabbata gare shi, kamar sun tabbata da niyya, abin da ya niyyata ya tabbata gare shi. Kamar magana ɗaya ce aka maimaita sau biyu, suka ce ko kaɗan.
Kada giggiwa ka fara fahimtar larabci ka ce to a nan an takariri ce, ƙarya kake, annabi bai takariri ba. Arabiya ka ta gaya maka ƙarya, ba takariri yayi ba, gwaninta ce yayi. Al'amalu bin niyyati da ya faɗa ta farko magana take akan shi kansa aikin take ba maki, bacinsa da gyattuwarsa. Inna ma likulli mar'in ma nawa kuma tana magana kan ladan ka kai mai aiki ne kake da shi gun Allah. Kun gane? Da haka wancan ya koma zuwa ga ingantar niyyar aiki, wannan ya koma zuwa ga ladan da za a ba mutum ko uku ba bisa bacin aikinsa. Kun ji afsahu man na daga bi tsadi. Jama'a an ji? Abu na biyu a cikin inna ma likulli mar'in ma nawa wanda ya kamata mu san shi. Wato mutum zai iya fahimta daga wannan hadisi saɓanin abin da annabi yake nufi in bai kalle shi sosai ba. Shine me? Da zarar ka ƙudiri zan yi abu kawai ka samu niyyar yin, wato ladan yin abu. Hadisi bai kaidi ba. Haka ne? Da kai niyya sai ka samu lada? Ba haka ba ne. Akwai abin da manzo Allah yake nufi. Kai niyya ka samu ladan aiki yayin da ka gajiya ga barin yin aiki. Amma da ikon yin aiki ka isu da niyya ba kai aiki ba, ba ka kuma da ladan aiki. Akwai hadisi na al-Imam Ahmad da Tirmidhi da Ibn Majah wanda a cikinsa dogo ne. A ƙarshe annabi ke cewa rajulun atahu Allahu ilman fa huwa ya'malu bi ilmihi fi malihi wa yunfiquhu fi haqqihi, wa rajulun atahu Allahu ilman wa lam yutihi malan fa huwa yaqulu law kana li mislu hadha ko misla amiltu fihi misla al-amal alladhi ya'malu fa huma fil ajri sawa'un. Yadda hadisin ya ce, da mutumin da Allah ya bashi ilimi yake aiwatar da shi cikin dukiyarsa, yake ciyar da ita a haƙƙin da Allah yake so, wannan mutum da yake. Da mutumin da aka bashi ilimi amma ba a bashi kuɗi ba, yana ganin ga wancan yana da ilimi, yana da kuɗi, ya gina makaranta, ya gina masallaci, ya haƙa rijiya, ya taimaki gajiyayyu, ya samu ƙari a kansa da falalar kuɗinsa shi. Shi ko sai dai ilimin, ba zai gini ba, ba zai raƙa rijiya ba, zai ba da sadaka ba. Sai ce ina ma ni ma malami ne mai kuɗi kamar malam wane dan in yi abin da yake yi. Annabi ya ce to amma albishir, daidai kuke a daraja gun Allah, saboda wannan niyyar tun da ka gaza, niyyar ka ta tsaya a matsayin aikin wancan. To kun ga ashe sharaɗin abin gazawa ya shigo. Yayin da ya zama ba gaza ka ce ai ne niyya, har ma wasu kan ce ai annabi ya ce niyyatul mu'mini khairun min amalihi. Shikenan a zo a nemi taimakon ka, ka ki, ka ce a ni a zuciyarka ka kudire da kai niyyar haka, a'a, Allah ba zai baka ladan wannan ba. Eh, haka kawai sai mutum ya ce wai ladan niyya, ladan niyya, ladan niyya. Gaskiya ne ladan niyya, amma bisa sharadi. In ka hada sharuɗan ladan niyya a baka, in baka hada ba ko oho, Allah ba zai baka ladan niyya ba sai in ka gaza. An fuskanci wannan? Kuma ku fuskanci wani abu. Sau da yawa yadda da ladan niyan nan yake hana aiki. Za ka ce bari zan yi abu kaza, ka ƙudiri Allah ya hore min lokaci kaza, abu kaza ya afku in kaza. Allah ya sa ma ka yadda a tunaninka abin ya zo. In ya zo ma kautar da shi za ka ji kanai. Saboda wai kakka tuno akwai fa alƙawari da ne wa Allah ya sani. Wai sai ka dinga kallafa kanka mance mance. Wanda muka tafi da shi wata ran muna karatun Bulugul Maram, sai ban wata hikaya ta sa ni dariya hannun kwalla. Ya ce ya taba shirya zai je duba mara lafiya, ₦1000 ce ware zai kai mai. Ya ce wallahi bai gushe ba, uzurai suna bujuro mai, sai can ya sauya tunani zai rage 200, daga nan sai dawo da ita nan, sai kuma kalla ga, ah, to ai mamaki ma yanzu in na kai dubun nan gobe a sallame shi, kaga kawai zuwa zai gida ya kashe ta. Barin ba shi 800, sai ya cire biya da ita nan. Ya ce ba a gushe ba sai da aka wayi gari saura 400 a inda zai kai wa mara lafiya, ya da 600 ɗaya gun. To da Allah ya so shi kuma sai ya farga, sai ya gane shaidan ne ya sa shi wannan abu, sai ya haɗe ta ya kai mai. To yanzu wannan da aka 400 za a ba shi ladan ₦1000 saboda innamal a'malu binniyati. To dole a dinga fahimtar hadisan manzon Allah, mu aje su yadda Allah da annabinsa suka aje.
To jama'a, mu tsallake wa inna ma likulli imrin, sai faɗin sa faman kana hijratuhu ila Allah wa rasuli fa hijratuhu ila Allah wa rasuli. To wannan hadisi, in mun kalli usulubin sa, wato jimlar faman kana hijratuhu ila Allah wa rasuli fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, ga waɗanda suka fara fahimta Arabiya sai su ce a nan an wato a zahirin hadisin ya saba wata ƙa'ida ta Larabci wata ke cewa ash-shar'u wal jaza'u la budda an yakhtalifa wal mubtada wal khabaru la budda an yatagayara. Wata ƙa'ida ce ta Larabci, da sharadi da jaza'in sharadi ba sa zuwa a siyaki ɗaya bisa zubi ɗaya, da mubtada da labari ba sa zuwa a siyaki ɗaya bisa zubi ɗaya, dole ɗaya ya saba da ɗaya. Shi kuwa nan sharaɗi ne jawabin sharaɗi. Man kana hijratu ila Allah wa rasulihi, to wannan shine sharaɗi. Jaza'in sharaɗi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, ga sharaɗi da jaza'in sharaɗi sun zo ɗaya. To ina malaman Larabci suke? Ga afsahu man nadaqa bi zadi, ya koro jumla da sharaɗi da jaza'in sharaɗi sun zo siyaki ɗaya. To waɗanda suka san Arabiya sai suka ce ɗin waɗata ko kaɗan bai haɗa sharaɗi da jaza'in sharaɗi a siyaƙi ɗaya ba. Ƙalbi yayi wanda yake nuna cika a cikin isa harshe da iya yare. Ƙalbi yayi. Wato mu kanmu a Hausa muna da ƙalbin ai. Sadda ka ce 100 babu, ka ce 100 ba ɗaya ma. 100 babu. Ƙalbi kai. Wato ga yadda zancen yake. Da ya ce, faman kana hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, lafazin farko. Wato, man kana hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, to sharaɗin hasfi banza Allah yi bai bayyana shi ba, za a kaddara shi, tunda akan me yake magana niyya, to sai a ce niyyatan wa qasdan. Fa hijratuhu ila Allahi wa rasulihi shar'an wa hukuma. Wannan shine abin da maza Allah ya idmarin sa. Fa sirru fi taqdiri wal idmari. Hadisin kalbin yana gaba. Nan hazfi ne. Abin da yake cewa hazfi cike Qur'ani yake da shi. Wa ushribu fi qulubihim al-ijla bi kufrihim. To dan haka an samu tagayurin da suke nema. Can niyyatan wa qasdan, nan shar'an wa hukuma. Ba a samu tagayuri ba, to ka'ida ta fito. Jama'a, wannan jumla man kana hijratu ta nuna cewa hijirar biyu ce. Man kana hijratu ila Allah, hijira ta ɗaya kenan, ila Allah wa rasuli. Fa hijratu ila Allah wa rasuli, wa man kana hijratu li dunya, to kun ji hijira ta biyu. Hijira iri biyu ce. Wato wanda yake son ya gani a ƙarƙashin kowace biyun nan, kowace ɗaya daga biyun nan, irin rassan da suke ƙarƙashi da bayanai na ilimi muhkamai da za su ba shi sha'awa, sai na tsallake su, amma kwa iya duba cikin Aljami'u lil Ahkami, Ahkamul Qur'ani na Qurtubi. Ana ji ko? Can cikin juz'in sa na 5, shafi na 349, za ku ga hikimar da take ƙarƙashin wannan badali da manzon Allah yi da rabe-raben da ya fitar ƙarƙashin hadisin a aya ta 100 cikin Suratul Nisa'i. To wajen da ya tafsirin ta nan a duba za a ga irin bayanan da manzon Allah ya ɓoye ƙarƙashin wannan hadisi nasa na hikimomi. Mu ƙyale wannan, sai madmunin hadisi. Wannan shine ƙarshen hadisi ya cika, shine niyya. Tun a bayan mun faɗa a luga ma'anar taqasudu ko irada, kuma a shar'ance wato ma'anarta ƙudurtar aiki a zuciya da nufayyinsa. Sai suka ce to tunda ƙudurtar aiki a zuciya shine niyya, babu buƙatar furtawa. Mu kuma kun san yana daga cikin mustahabai furtawa, kuma gashi a nan shi Abdul Qadir radiyallahu anhu shi ma ya ce furtawa abu ne mai kyau. Fa in zakar zalika bi lisani ma atiqadihi bi qalbi kana qad atabil afdali. To ya zai zama afdalu?
Bayan ita niyya muhallin ta zuciya ne, zuciya ba ta buƙatar furtawa, tana da nata harshen. Hujjar ta ɗaya kenan. Suka ce hujja ta biyu, mai cewa furtawa abu ne mai kyau ya saba wa sunna, in ji masu ra'ayin wannan, saboda ba a ruwaito annabi ya furta na yi niyya alwala, na yi niyyar taimama, na yi niyyar sallah, ba a ruwaito ba. Haka zalika sahabbai su ba a ruwaito suna furta mun yi niyyar taimama ko alwala ba. Saboda haka furta ta a gun masu wannan ra'ayi makaruhi ne. Amma da Hambaliya da Malikiya furta niyya mandubi ne, an so. Su ko suka ce an karhanta. To abin da yake game da wannan matsala, ga ta nan shi Abdulkadir ya kawo ta, kuma akan littattafanmu suke, kuma ga abin da wasu malamai suka soki abin da shi, ba rigima a ciki. Ni na sha karɓar fatawa irin wannan a da ita kan matsalar furtaniya. Mutane su zo kan magana furtaniya cewa mai hukuncin furtaniya. Furtaniya jama'a, ko rashin furtata ba matsala ce da za a ɓata lokaci kai ba. Yadda suke cewa babu wani nassi sabiti wala daga limamai wala daga manzon Allah wanda yake wajabta ko lazamta furta niyya ko yake hana a furta da niyya, illa dai su masu cewa a furta ta sun la'akari da wasu dalilai ne. Ai babban abin da aka fi bukatarsa a zuciya ba irin imani da Allah, shine wanda Allah ke faɗa, la yanzu ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzur ila qulubikum wa a'malikum. Amma sai aka lazumta furta kalmar shahada. Ai ishara ce zuwa ga ahammiyar furta aikin zuciyar dan a samu idimi ina ne. Wannan ɓangaren shahada kenan. A ɓangaren kuwa arkanu, ai a hajin ƙarshe na manzon Allah ya dinga ɗaga murya a nusuku, duk abin da zai yana cewa labbaik Allahu abu kaza, labbaik Allahu kaza, labbaik Allahu kaza a fili. Suka ce wannan ishara ce da manzon Allah ya bari a ƙarshen rayuwarsa, domin yana faɗa al'amalu bil khawatim ko innamal a'malu bil khawatim. A ƙarshe ƙarshen ayyukansa ya nuna muhimmancin furta niyya, kamar yadda ya faru a hajin bankwana. Suka ce wa ya sanar da ku da ya ƙara shekara kafin ta dawo nan duk an koma furta niyoyi a bayyane, dan da baya bayyanawa, a ta bankwana ya bayyana, kuma 'yan kwanukansa na ƙarshe, abin da koyi na ƙarshe ya fi na farkon nan, saboda akan sai gamu da Allah. Jama'a, wannan shine dalilin da masu cewa furta ta abu ne mai kyau suka dogara da shi, kuma wannan ya isa hujja. To sai dai kuma da yake abu ne na adalci sai suka ce amma fa ba mu ce dole ai ba, wanda ya ga ba zai ba ala rahatihi, kar Allah ya sa yi, amma mu kuma ya bar mu mun gane mu furta, dan haka mu furta ɗin. Jama'a, wannan shine game da hadisin innamal amalu, game da niyya, game da masalolin da suka shafi niyya. Duk aikin da ba niyya ba aiki, duk aikin da ba niyya ba aiki. Kuma niyya ta kan tsaya a matsayin aiki bisa sharuɗan da muka gabatar, ba sai na kuma rairayo jawabai ba, dai na tabbata an fahimta. To sai magana shi Abdul Qadir ta gaba da yake cewa summa tasmiyatu, sannan faɗar bismillah, sannan faɗar bismillah. To faɗar bismillah saɓani ya zo kanta, don haka ita ma na ɗauko ta. Wasu na ganin wato faɗar bismillah wajibi ne, kamar da yanzu ya kawo ana su abunsu a Hanbaliya wajibi ne. Wasu suna ganin sunna ne furta bismillah kamar a Shafi'iyya. Wasu suna ganin mustahabi ne kamar Malikiya. Wasu ma suna ganin faɗar bismillah ma bai da asali, bai da asali. Domin hadisin da al-Imam Muhammad ya rawaito da Abu Dawud da Abu Hurairah na manzon Allah, wanda yake ya zo da lafazin umarni da bismillah, la wudu'a liman lam yazkur ismallahi alaihi, babu alwala ga wanda bai ce bismillah, bai da alwala. Wannan shine lafazin hadisin. Kuma kan fahimtar wannan ladin me take fa'idantawa, wannan abu ya rabu gida uku. Wasu suka ce dole take wajabtawa, take hukunta, wasu suka ce istihbabi take hukunta, wasu suka ce istinani ne. Kowanne da dalilinsa. To su kuma da suka kore suka ce an da wannan hadisin aka dogara, ai bai da tushe, da ivi ne, hadisi ne wanda gairu salihun lil hujja, balle hayya wajabta wani abu, baya dora komai na aiki balle zama dole kan wani. To su masu ra'ayin aiki da hadisi suka ce i da ifi ne, amma ya ƙarfafa da shawahidu. Cikinsu akwai hadisin Tabarani a Mu'jamus Sagir daga Abu Huraira.
Idza tawadda'ta faqul bismillah walhamdulillah fa inna hafazataka la tazalu taktubu laka alhasanati hatta tuhdisa min zalika alwudu'i. Idan zaka yi alwala ka ce bismillah, in ka faɗi bismillah, hafaza mala'ikun nan da suke kula da aikin bawa za su tarbuta maka hasana har sai in ka yi kari alwalar ta warware. Ko da bayan ka'idar da sallah, muddin kana ɗaure da alwala, muddin suna maka addu'a kuma suna rubuta maka hasana. Suka ce to wannan asari yana ƙarfafar wancan rarrauna. Shi ma dai rarraunan ne, amma akwai wata ka'ida tasu, idan aka haɗa kara da kara da kara sai su zama ice. Ta aka kawo rarrauna hadisi a jikin rarrauna a jikin rarrauna sai su zama ƙarfafa, sai su tashi su ba da ƙarfa ɗaya. Ko kun gane zance na? Yanzu aka haɗa kara kamar guda shida aka ɗaure, ba ƙaramin ƙato ne zai ɓalla su lokaci ɗaya. To kun ga raunana sun zama mai ƙarfi saboda haɗuwa, an samu sun yawaita. To haka zalika hadisai in suka haɗu aka yi indimamin shashin su ga shashi sai su zama wato hadisi zai zama ƙauyi. Wannan ita ce ka'idar su. Har yau akwai wani hadisin da ya kawo gani da ya karfafe shi na Tirmidhi, ya rawaito shi kan Abu Sa'id al-Khudri daga Kasir bin Zaid daga Abdurrahman, ban kawo lafazi ba. Akwai hadisin Bazzaru da Ahmad dan Hanbali da Ibn Majah da Daraqutni ta kan uwar mu'mini na Aisha. Har yau suka rawaito shi ta kan Sahal dan Sa'ad, ta rawaito shi ta kan Ibn Sabira, suka rawaito shi ta kan Ummu Sabira. Har yau an rawaito wannan hadisi ta kan al-Imam Ali bin Abi Talib, an rawaito shi ta kan Anas bin Malik da hanya daban-daban ba hanya ɗaya ba. Wannan hadisi ya tashi daga hukuncin rarrauna ya zama mai ƙarfa. To akwai Al-Hafiz Abubakar ibn Abi Shayba, malamin Bukhari da Muslim, yana cewa sabata lana annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qalahu. Wannan hadisi mu mun samu garantin annabi ya faɗi shi kawai kai tsaye. Sau da aka suka ce to ya inganta ai hujja da shi, a kafa hujja da shi wajen bismillah. To hadisi ya zama ƙarfa jama'a. To sai rigimar kuma ya za mu ciri hukunci daga gare shi, wajibin ne, sunnan ne, mustahabin ne, kowanne da dalilinsa. Hanabila suka ce wajibi ce, saboda la wudu ai ce ba alwala, babu alwala, babu alwala, ke kaga ya zama wajibi. Malikiya suka ce a'a, akwai hadisin Daraqutni da yake fassara ladin, ita kanta ladin fassarar ta tazo da hadisin Baihaqi daga Ibn Umar. Manzo Allah yana cewa man tawadda wa dhakara rasmallahi alayhi kana dahuran li jami'i jasadihi, wa man tawadda wa lam yadhkur ismallahi alayhi kana dahuran lima asabahu al-ma'u. Wanda ya alwala ya faɗi sunan Allah ya ce bismillah, to zai wanke duk jikin wannan alwala tasa za ta tsaftace wato zunubansa kenan na jiki gaba ɗaya, albarkar faɗar bismillah. Wanda ko yi alwala bai ce bismillah ba, za ta wanke daudar ko zunuban inda ruwa ya taɓa kawai, fuska, hannu, ƙafa, amma banda sauran jiki. Wannan sai ya nuna abu ne da aka so a yi, ba da aka dole ta a yi ba. Tun daga shi zaɓi aka baka, in kana so ta wanke duk dauɗa ce bismillah, in kuma ka isu da wanke gaɓɓai kakka faɗa. Ashe zaɓi ne, ba ta kai ga wannan mustawa ba. Har yau suka kuma kafa hujja da hadisin kullu amrin zibalin la yubda'u fihi bi Bismillahir rahmanir rahim fa huwa abtaru. Duk lamarin da ba a fara shi da Bismillahir rahmanir rahim wannan lamari kuturu ne yankakki, mana bai da yatsu. Ana ishara ga albarka, ba zai albarka ba. In kuma zai yi to ba za ka. Kenan har yau zaɓi ake bamu, kana son al'amarin nan ya albarka to ce ne bismillah. Me dalilin da yasa imami ya kai shi matsayin masanuni ta mustahabi, tare da gashi ya yarda da wannan? Saboda aikin sahabbai bai gudana kan wato lazimtar faɗa ba. Haka zalika hadisan duk da aka ruwaito na manzon Allah na yadda yake kwatanta alwala bai lazimci faɗa bismillah ba a ciki. To wannan sai ya nuna bata kai matsayin mu'akkada sunna ba, tana na a matsayin sunna mustahabiya. To wannan shine abin da malikiya take akai. Faɗin annabi la wudu'a kuwa suka ce ai kamilun, la wudu'a kamilun, babu alwala cikakkiya. Ba wai alwala ce babu ba. Wannan usulubi ne na manzon Allah, yakan yi zance haka, kamar la imana liman la amanata lahu. Ai ba yana nufin wanda bai da amana kafiri ba ne, A'a, ba ya da imani cikakke ne. To yadda yake la imana kamilun, haka la wudu'a kamilun liman lam yazkur ismi Allah alaihi, kamar da ya ce liman la amanata lahu. Suka fassara wannan hadisi da waccan. Har yau kuma fassara shi da wani hadisi, la salata li jaril masjidi illa fil masjidi. Ba sallah ga makocin masallaci sai ya shiga ciki. Ba yana nufin ya rasa sallah ba ne, ai la salata kamilatan, bai da sallah cikakkiya, sallarsa bata cika ba muddin shi makocin masallaci ne sai ya shiga. To haka nan ma ma'anarsa alwalansa bata cika ba, cikar da ake buƙata sai ya ce bismillah. Da wannan suka fassara shi. Amin. Jama'a, a riwayar Ibn Majah wanda ya karbo daga Abdul Muhaimmin bin Abbas, wannan riwaya da na kawo saboda muna son a komai a shigo da manzon Allah alayhi salatu wassalam. Muhaimin dan Abbas ya karbo daga babansa, babansa daga kakansa, kakansa daga Sahalu, Sahalu daga Annabi. Annabi ya ce la salata liman la wudu'a lahu wa la wudu'a liman lam yazkur ismallahi alayhi wa la salata liman la yusalli ala nabi wa la salata liman la yuhibbul ansara. Babu sallah ga wanda bai alwala ba, babu alwala ga wanda bai ambaci sunan Allah ba. Kuma ko kayi alwala ka ambaci sunan Allah ba kai wa Annabi salati ba, babu sallah. Wannan shine mazhabin al-Imam Shafi'i. To kuma kun daɗe da sanin cewa mu a nan Shafi'awa ne, saboda lamarin an gai Annabi gaba abun. To mu duk wanda ya zari tutar kai Annabi gaba, muna sa sigina mu wuce mu bi shi. A mazhabin mu sunna ne yin salati, amma a Shafi'iya dole ne kai. To mu Shafi'a ne ana. Daga na kawo hadisin kuma da wata ‘yar magana wadda kada wata ran a rubuto min takarda a ce ai an tsinta a littafin Shehul Islami Albani ga abin da ya ce, bari in faɗa maka. Da shi wanda zai faɗa maka ɗin Shehul Islam Albani ya ci kaza, da shi Shehul Islam Albanin da kai duk kuci. Abin da shi Albani ce wannan hadisi kan ma ka so ma kawo shi da'ifun min da'if Ibn Majah, daga cikin da'ifan hadisan Ibn Majah ne. Ibn Majah dan wata silsila yayi ta hadisai da'ifai, akwai da'ifan Bukhari ma, akwai da'ifan Muslim, hadisai raunanan Muslim, akwai hadisai raunanan Tirmidhi, raunanan Nasa'i. Haka ma kai tsaye yake cewa ba ma raunanan hadisi, a'a raunanan Nasa'i, raunanan Ibn Majah. Wani waje sakaci, wani waje ce mantuwa ce, wani waje ya ce ihtila'i ne, rikicewa ce. Waɗannan manyan ya dinga gaya haka, kuma shi ake gayarwa hannu biyu. Da'abahu Albani, Albani ya ce da'ifi ne. Allah sarki, Allahu akbar. Ya ce hadisi rarrauna ne, kuma sannan ma munkarun bi shaɗar sani. Shaɗarinsa na biyu wanda yake cewa wala salata liman la yusalli anna nabi, ya ce munkari ne ma wannan. Da'ifi ne hadisin a kankin kansa, sannan ya kuma kawo uwar makera ya samu madigar hadisin shaɗari na biyu doka. Ya ce ɓangaren da ya magana salatin Annabi ma rauni biyu ne a gurin. Gaba ɗayan hadisin rauna ne, ɓangaren da ya magana Annabi kuma wato raunin gaba da baya ne a kansa, munkari ne bayan raunin. Shi irin ƙoƙarin da aikin da ilimin ya mai kenan, kuma ai dole su ta jinjina mai. Wasu su kai iyayensa wuta, su kai ƴaƴansa wuta, su kai baffanninsa wuta, su kuma su laika mai zunubi, suka samu bardan da yake mun dole su riƙe shi. To Ibn Abdul Muhammad rarrauna ne, Al-Hafiz ya faɗa a cikin Taqrib, yana nufin Ibn Hajar. To wannan hadisi da yake cewa wanda bi Annabi salati bai da sallah ba hasani ba ne, sahihi ne. Wannan shaɗar sanin kuma fauka si'a ne. Wataƙila za su ji wani bakon abu me kuma fauka si'a, yau ka shiga makaranta. Akwai abin da suke cewa mutaba'a, ko da hadisi ya zama da ifi akan samu mutaba'a a matsayin ƙarfafa hadisi, gaba take da shahidi mutaba'a. To hadisin da farko ya samu mutaba'a, wanda ya karɓo shi Abdul Muhaimin dan Abbas, yana da ɗan uwa Ubayyu dan Abbas. To yayi mutaba'ar hadisin ɗan uwan nasa Abdul Muhaimin. Mutaba'an nan Dabarani ya rawace ta a Mujamul Kabir Al-Mujamul Kabiru ta kan Abdurrahman dan Muawiya al-Utubi, shi kuma ya ruwaita ta kan Munkadiri, Munkadiri ta kan Ibn Fudaik, shi kuma ta kan Ubayyu dan Abbasu, shine wanda muke faɗa mai mutaba'a kenan. Ubayyu dan Abbasu, Ubayyu daga babansa, babansa daga kakansa, kakansa daga manzon Allah. Sai kawo hadisin. Ma'ana shi Abdul Muhaimini dan uwan Ubayyu ne, ƴaƴan dattijo ɗaya ne. Shi ya ruwaito hadisin yana da rauni Abdul Muhaimin hakan ne, kamar da Ibn Hajar ya faɗa a Taqrib, dan magana na duba na ganta akwai. To amma kuma inda ya kuskure ko kuma ya ganganta sai ya bar ɗaya hanya, saboda in an biyo ta kan ɗaya hanyar mutaba'a ce ƙawiya da take nuna raunin Abdul Muhaimin ba zai cuci hadisi ba, saboda shi Ubayyu ga yadda malamai suka yi magana kansa ɗan uwan Abdul Muhaimin. An ji wannan ko? Wato mu ɗauko daga asalin hadisin na Ɗabarani. Shehun Ɗabarani shine Abdurrahman, siƙa ne, ba ɓata lokaci. Shi ku Ubaidullahi bin Muhammad bin al-Munkadiri, Ibn Abi Hatim ya tarjamarsa, yace an tambayi babana kan Munkadiri, yace madaniyun siqatun, yace amintacce ne. Ubay bin Abbas kuwa Buhari ma ya rawaci hadisinsa, dan uwan Abdul Muhaimin. Yana da hadisi a Kitabul Jihadi, yana da hadisi a Kitabus Sairi, babu ismul farasi, sunan nakin doki. A nan Buhari ya kawo hadisinsa, shine hadisi na 2855. Ibn Hibbana ya yi tarjama Ubayyu dan Abbas dan uwan Abdul Muhaimin, ya ce yana cikin siqatu, har ya bada amsila da wato abinda Ibn al-Mulaqqin ya kawo cikin Al-Badr al-Munir. Al-Badr al-Munir na Ibn al-Mulaqqin yana cewa amma Ubayyu fa huwa min fursan al-Bukhari. Ubayyu yana cikin jaruman da Bukhari ya dogara da su. Wa inda afa Ibn Ma'in, ko da Ibn Ma'in ya haya kenan ya rauna na Ubayyu, to amma Bukhari ya yadda da sihasa. Waye a gaba cikin hadisi wa Amirul Mu'minin? Ibn Ma'in ko Bukhari? To Bukhari a gunsa Ubayyu dan Abbas sahihi ne. An ji wannan? Ibn Ma'in da ya za a bashi bisa ijma'in mu da su bai kai Bukhari ƙarfi ba. To za mu ɗauka. To mu aje wannan shine na Ibn al-Mulaqqini, mu dawo kan wato Daruqudini. A cikin sunanu na Daruqudini a juz'i na 1 shafi na 56, da Baihaqi a Sunan al-Kubra juz'i na 1 shafi na 114, duka biyun nan waɗannan jahabiza ana ji ko suka ce awala yajidu ahadukum salasata ajarin, wannan hadisin Ubayyu dan Abbas ne. Dukansu suka ce hadisun hasanu, hadisun hasanu, tare da samun Ubayyu dan Abbas cikin isnadi, suka tabbatar da husni kan hadisinsa. Kun ga su ma sun saba wa Ibn Ma'inin, sun bi bayan Bukhari kan tabbatar da sikarsa, sun bi bayan Ibn Hibbana. Zuba ƙuri'a a cikin akwatin Ubayyu, an ƙyale Ibn Ma'in shi kadai. Ana jin wannan? To mu aje waɗannan, idan suka ci tira hawan waɗannan suke. Ai ahli sunna in yayi fushi, in kishin sunna ya kama shi ya gigice sai dira kan Buharin ma. Akwai dai waɗanda baya iya takawa. To bari mu tawo mu ji me suka ce kan Ubayyu. Mu tuntubi Zahabi. A duba Mizanul I'tidali a juz'i na 1 shafi na 273, yana cewa wa Ubayyu wa in lam yakun bi thabti fa huwa hasan al hadisi. An ji wa Zahabi al-Hafiz. Ubayyu ko da ba sabti bane, bai kai matsayin gangaran ba, amma ya ce hasani ne. Don hadisin da ya karɓo hasanin hadisi in ji az-Zahabi. Har yau ya zo yana lissafin mutanen da tukullima fihim wa hum mawsuquna. An samu su sun soke su, amma duk da haka su kan bi illata su ba, amintattu ne. Sai ya kawo Ubayyu dan Abbas cikin su. Shi Zahabi. Mu aje Zahabi, saboda shi Zahabi wani lokacin shi ma ba 100% suka yarda da shi ba. Yana da fa annasiyatu zahabiyya ila Ibn Taymiyyah, wanda yace min atba'ika awarun wa baqarun wa saqarun wa kuntuna wa in lam tusaddiqni fa fattishhum wa zinhum bil adl. Ai ya taba Ibn Taymiyyah sosai, yace ban taba ganin mutum mai kyan, mai ƙwaƙwalwa ta hadda, mai yawan ilimi, amma girman kai yasa ba shi da farin jini irin Ibn Taymiyyah. Haka ya faɗa. Yace ilimi dai kamar ya taba sararin samaniya, amma yace girman kansa ya sa mai malamai sun tsane shi, saboda shi bai yadda akwai mai ilimi ba ban da shi.
Zai iya taka kowa, shine ba zai tafi ba. To saboda haka mu aje Ibn Az-Zahabi saboda wannan illar da ke tare da shi ta sukan Sheikhul Islam. Mu ɗauko At-Tilmizul Barru, raƙumi da akala, Ibn al-Qayyim. Ibn al-Qayyim kansa a cikin yana da Jala'ul Afham shafi na 25, abin da yake cewa ya kawo hadisin Ubay bin Abbas wancan da muka kawo, afala jid adukum salasata ahjarin, sai ya ce wala yanzilu an darajatil hadis al-hasani. Hadisin Ubay dan Abbas ba zai gaza darajar hasani ba. Kun ga shi a gunsa zai dai ya sama ya zama mai sahihi, amma ba zai gaza darajar hasani ya dawo za'ifi ba. Wannan ita ce shaida Ibn al-Qayyim. Mu aje Ibn al-Qayyim, mu tawo kan gawa a gaban mai wanki, Ibn Abdul Hadi. Eh, wanda yake cewa ma kabarin Ibn Taymiyyah rabon daraja yake da falala, kama je ka sumbace shi shikenan. Shine wanda ta kai shi matsayin yake cewa Ibn Taymiyyah ɗaya ne da bai da na biyu. Allah fa kenan. Yace wala abqi wala azaru, duk wanda zaka ce na sa ban cire ba kowai. Ya san fa akwai annabi, akwai Abubakar, akwai Umar, akwai Usman, akwai Ali, akwai asharatul mubashshara, akwai muhajiruna, akwai sabiquna al-awwaluna, akwai ahlul hijrataini wal qiblataini, akwai lansar wanda ga can wannan hadisi ma na manta ban bayani ba, ce akai ma wanda baya son lansaru ba a karɓar sallarsa. Duk ya ce eh, faɗa su din la abki wala azaru, ba zan cire su ba, na shigar da su, ba zan cire shi, ba zan cire su. Ina na cikin kududuriya na Ibn Abdul Hadi. To mu tafi gun Ibn Abdul Hadi, na san dai ko ba a yadda da kowa ba, sa yadda da Ibn Abdul Hadi. Yana da littafi Tankih, juz'i na 1, shafi na 340. Ga yadda ya ce wa Ubayyun min rijalis sahihi. Ubayyu dan Abbas yana cikin rijalu na sahihu, shi ba hasani ba ne gunsa, cikin rijalus sahihi yake, ba rijalul hasani ba. Gun Ibnu Abdul Hadi. Wannan fa na aje kunzumin malamai da suka yi magana kansa, na shiga aljihunsu ne in ba su rance. Waqad tukullima fihi ko takallama fihi ghairu wahidin min a'imma, ba ɗaya ba biyu ba cikin limamai sun soke shi, amma tare da haka yana cikin rijalus sahihi. Wannan ita ce shaida Ibnu Abdul Hadi. Wannan mutaba'ar dan uwansa kenan Ubayyu dan Abbas da yawa Abdul Muhaimin dan Abbas. Sun samu mutaba'a ta waje bayan ta gida. Akwai mutaba'ar Abdul Hakim dan Abdullahi dan daga Ibn Abbas ɗin babansu, shi almajirin babansu ne, shi ma har wato hadisin da isnadin da wannan lafazi daga wato Abbas bin Salim, Sahal dan Sa'ad As-Sa'idi, wannan fitaccen sahabi, yake cewa wato sai kawo shi bi lafazihi, duk wanda bai annabi salati ba bai da sallah. Haka zalika wanda baya san ansaru bai da sallah, Allah ka tsare mu. To shi wannan Ibnu Abi Farwa Abdul Hakim kenan, siƙa ne, siƙa ne. Kuna jin zancen nan? Yayi mutabar hadisin can, shi kuma siƙa ne kamar yadda zo Jarhuwar Ta'dil juz'i na 6 shafi na 184 suka ce wato Ibnu Abi Farwa kana siqatan, siƙa ne a ilimin hadisi. To gashi Ibnu Ma'in din Yahaya kenan, wani sha'anin Allah sai ga cikin Jarhuwar Ta'dil ya kawo cewa Ibnu Ma'in ya tabbatar da cewa Ibnu Abi Farwa siqatun, yana cikin rijalus sahihi. Kun ga shi ma sun rasa shi, shi Ibnu Ma'in ɗin, dan yanzu gashi ya yarda da Ibnu Abi Farwa, Ibnu Abi Farwa kuma ya ruwaito hadisi, shikenan magana ta ƙare. Saka nan Abu Hatim shi ma Arrazi ya ce Abu Zar akwai ce la ba'asa bihi, bai kai cikin rijalus sahihi ba, bai kai cikin siqat ba, amma ce la ba'asa bihi, ba mutum ne mai aibi da za a bar hadisin sa ba. Shi kuma ya ruwaito wannan hadisi. Har yau Ibn Hibbana ya kawo lissafin siqatu, ya ƙirga Ibn Abi Farwa ciki a juz'i na 7 shafi na 138. Mu tsaya iya nan. Bayan mushahada da shawahidu da hadisin ya samu, kamar hadisin Fadalatu dan Ubaid wanda ya ce ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, muna zaune da manzo Allah, manzo Allah ya ji wani mutum yayi sallah ya tashi yana addu'a, bai gode wa Allah ba, bai wa annabi salati ba, annabi ya ce ajjal haza, wani mutum yayi garaji, ya ce a kira shi, aka kira shi, ya ce Idza salla ahadukum falyabda bi tahmidillahi azza wa jalla was-sana'i alayhi thumma lisalli ala nabi thumma liyad'u ba'du. Ɗayan kun zai sallah yayi wa Allah kirari, sannan yayi mun salati, sannan yayi addu'a, sannan ta shiga, in ji manzon Allah. Tirmidhi ya ce hasanun sahihun, daraja biyu ne da hadisin. Hakimu ya ce sahihun ala sharti shaykhain, sahihi ne bisa sharɗin Bukhari da Muslim a Mustadraku. Walam na'rif lahu illatan, ya ce ba san illa ɗaya ga wannan hadisi ba. Kun ga magana ta fito duk da ba da lafazi ba da ma'anarta. Yace ɗayan kun zai sallah wa Allah kirari ya mun salati sannan ya addu'a. Shi yin salati ya zama mai dole da wannan umarni. Al-Imam Muhammad ya rawaito shi, Abu Dawud ya rawaito shi, Ibn Khuzaimah ya rawaito shi, Tabarani ya rawaito shi, Baihaqi ya rawaito shi, duka suka ce hadisin sahihun. To ina son a Kano wanda zai karɓi Albani ya fito ya karɓe shi ko yau ko gobe ko tsakar dare ko tashin asuba ko yanzu ma yanzu. Karatunmu na ƙarshe game da bismillah wanda shi Abdul Qadir ya faɗa a nan, wal basmala huwa tasmiya, ga fa'idarta. Jama'a, bismillah da ake ta wannan bayani kai ta wasu suke kore ta, suke cewa hadisin rarrauna ne. Wato duk wanda aka dora kan cewa hadisin bismillah rarrauna ne ya hau, to ku shirya sallar jana'izarsa. Kun san babbar matsalar da zai fuskanta? Sharaɗi ne na shan alkausara sai wanda ya waita bismillah. Ba daga guna ba ne, ba daga Kabara ba ne, ba daga Bagadaza ba ne, ba daga Fas ba ne, ba daga Senegal ba ne, ba daga Sokoto ba, daga Madina magana ta taho. Mai Durrul Mansur ne ya kawo ta. Eh, man arada an yunjiyahu Allah ta'ala min az-zabaniyati tis'a, daraja farko kenan. Na ma mance na magana alkausara, ina ma ake magana alkausara ga wanda bai ma samu beli daga zabaniyawa ba, wanda Allah ya ce fale da unadiya sanada uzzabaniya, ko ga Fir'auna ya gangamin da zai yi, akwai dakaru zabaniyawa za mu haɗa shi da su. To ba wani abu ne ke ceton mutum a hannun zabaniya illa bismillah. Wannan hadisi na al-Imam Suyuti a Durrul Mansur fi tafsir kitabillah bil Ma'sur ya kawo shi, yake cewa annabi ya ce duk wanda yake so Allah ya tsirar da shi daga zabaniyan nan guda 19. Allah ya faɗa adadin su a wata aya, Allah ya tis'ata ashar. To yake cewa me san Allah ya tsirar da su daga waɗannan falle qara'il basmala, ya lazimci karan ya kama wurdin bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, harafi 19 ne, kowane harafi zai tare ma mala'ika ɗaya. Ka tsallake wa tis'ata ashar. Wannan yana daga cikin sirrinta. Anas ibn Malik ya ce manzon Allah ya ce law kanat al-ashjaru aqlaman wal biharu midada wa jama'at al-insu wal jinn wal mala'ikatu wa katabu ma'ana al-basmalati alfai alfi amin lama qadaru ala kitabatiha ala kitabati ushri ushriha. Da mutane da aljannu da mala'iku za su haɗu ɗaya duk su zama marubuta don su rubuta sirrin basmala, a ba su shekara dubu sau dubu sau dubu miliyan 2 kenan su ta rubutu har shekarun nan su ƙare, ba za su rubuta ɗaya bisa kaso 10 a ɗau ɗaya a kasa 10 nata ba. Shi ne ushir ushiri'a. A kasa sirrin 10 a ɗau ɗaya a kasa 10 a ɗau ɗaya, to ba za su rubuta ɗayan wannan da aka kasa hawa 110 kenan a ɗau ɗaya ba za su iya rubuta ba, mutane da aljanu da mala'ikun gaba ɗaya ba za su iya rubuta. Kullu kana baharu midada li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau jina bi mislihi madada. Kun ji yadda ya faɗa jama'a a hadisin Isra'i da Mi'raji, manzo Allah ya yi bayanin bismillah sirrinta, yake cewa urida alayya jami'ul jinani, an duna dukkan aljannatai, fara'aitu fi arba'ati anharin, dukkan kowace aljanna akwai korama guda huɗu, naharun min ma'in, ɗaya ta ruwan marmaro shine salsabil,